Annabawa da wanda annabi ya sani da wanda annabi bai sani fa, dalilin aiko su dalili guda biyu ne kawai. Abu na farko, ana so mutane su gyara alaƙarsu da Allah a matsayinsa na wanda ya halitta, ya samar da buƙatar ta, kuma ya ɗauki nauyin kulawa da ita. Wannan shine babbar ajanda. Sannan abu na biyu, haƙƙin da ke tsakanin bayi mutane su kiyaye. Ba za a taɓa kiran ka ba a ce maka al'abdu salihu, dole sai ka haɗa waɗannan guda biyu. Huwa al'abdul mustaqimu ala ta'atillahi alqa'imu bima alayhi min huquqillahi huquqi ibadihi. Duk wanda yayi ƙoƙarin tsayawa ya tsara haƙƙin Allah, ya tsara haƙƙin bayan Allah, to in ana maganan nagartaccen bayi, to kana daga cikin su. Amma in ka tsara haƙƙin Allah, haƙƙin bayi ya tozarta, akwai matsala. In ka tsara haƙƙin bayi, haƙƙin Allah ya tozarta, akwai matsala. Shi yasa na faɗa muku a nan gurin, na ce wallahi bayan imaninka da Allah, babu wani abu da zai taimake ka a doron ƙasa kamar a ce ka samu wanda ka ɗara shi a rayuwa kana taimakonsa. Yanzu ku duba ku gani fa, a farkon wahayi, lokacin da aka manzan Allah wahayi sallallahu alaihi wasallama, na Khadija da ta zo cewa ta yi, ya ce lulluɓe ni, lulluɓe, na ga wani abu ban san mai zai fatan da farko ne. Na Khadija a cewa annabi ta yi kalla wallahi la yukhzika Allahu abadan, har abada Allah ba zai wulaƙanta ka ba. Saboda me? Wasu abubuwa ta yi hasashe na ɗabi'un annabi tun kafin Allah ya ce an naɗa masa annabtar. Na farko ta ce masa innaka latasilur rahim, kana sadar da zumunci. Sannan na biyu, wa taksibul ma'adu, abin da babu na amfani a cikin society ana buƙata, sai annabi ya tashi ya samar da shi. Sannan na uku, wa tahmilul kal, kana ɗaukan nauyin wanda ba wanda zai ɗauki nauyinsa. Na huɗu, wa tu'inu ala nawa'ibul haqq, mutumin da ta ce wa taksib wa taqrid dai, kana girmama bako. Dan Allah kai ka duba gani, an ku haka kake ko kulla ma mutane sharri kake? Eh, ka duba tsakaninka da Allah daga cikin gidanku wajen alaƙarka da 'yan gidan. Wannan ita ce alaƙarka da shi.